Assalamu alaikum masu kallon mu da kuma sauraron mu. Da farko sunana Actor Hamisu Ibrahim Tumbuɗi, ɗaya daga cikin darakto na wannan fim, wato Gidan Fulani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Baita Abubakar Dan Sola, executive producer na wannan fim mai suna Gidan Fulani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hamis Magaji Abdullahi, wanda aka fi sani da Ɗan Birni, jarumi a cikin wannan fim, wato Gidan Fulani. Wato Gidan Fulani ya zo muku da ƙayatattun abubuwa na ban mamaki, na ban al'ajabi.
Tare da nishaɗantarwa kuma da ilmantarwa da kuma gamsar da ɗan kallo. A sai da kira ga nake so na yi ga abokanan sana'ar wato 'yan downloading. 'Yan downloading, mu sai da ku, ku sai da mu. Ina alfahari da ku. A da Allah 'yan downloading, a ci gaba da ba mu haɗin kai wajen mallakar wannan poster, wato ta Gidan Fulani. A mallakar wannan poster da za ku yi ita ce za ta ba mu damar ƙara yin wani har mu tafi season 2, season kaza sauransu.
Ku ba mu haɗin kai domin kuma ya zamanto a ce halak ɗin kuke ci, kada ya zamanto a ce mutum yana tura wannan fim mai suna Gidan Fulani kuma bai mallaki ainihin wannan fasta ba. Duk inda kake, muna da marketers, Kano ne, Kaduna ne, akwai marketers ɗinmu mai suna Abdullahi Dogo, yana nan yana raba ta gari gari ko ina wannan fasta za ta isan Allah ya so ya yarda. Da fatan da Allah za a ba mu haɗin kai, musamman 'yan download.
Kar ku manta, wannan fim mai suna Gidan Fulani akwai abubuwan da in har kika sake ko ka sake ka fara kallo, ba za ka iya tashi ba, domin akwai saƙon da ake so ya miƙa, kuma ya miƙa, kuma za ku gamsu. Gidan Fulani, kar ku manta, ku neme mu a channel ɗinmu mai suna Gidan Fulani 24 TV. Gidan Fulani 24 TV. Taku ce, tamu ce, Gidan Fulani.
Gidan Fulani, oh Gidan Fulani, oh Gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafancin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, a gidan Fulani akwai rikici da bai ɓuya ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani, na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mau?
Wa alaikum salam.
Kawo nan, faɗo nan.
A'a, warti.
Mi warti?
Barde.
Na'am.
Wannan fa?
Mau. Wallahi, wallahi wannan labarin ta labari ne mai tsayi. Labarin ta labari ne mai tsayi, abinda za yi ki kai ta shiki.
Ta yi wanka, sai ta shi abinci, sai ta kwanta da samu ta bar shi.
To wani da Allah ya kawo ka.
Ina jin ki.
Tafiya gajeji da kwana 3 ba ta wa arɗa daɗi ba da mutanen gari.
Shanu namu gaba ki an kore su?
Dukka an kore su.
An gane su waye?
A'a.
Kuma babu wasu mutane da aka shaida? Ina matasa? Hai! Ka tashi ki.
Sai ka dawo.
Gidan Fulani, wo gidan Fulani. A gidan Fulani munafincin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh.
Tun ɗazu nake jira ka kawo mun, ba kawo mun ba.
Haba, ya haƙuri in bana, haba ni da kai ai ba a haka. Karɓi.
To.
Duk da suna da mai
A'a, eh. Cicif.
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 Na'am.
Ina da tambaya.
Eh.
Wai yanzu a ce ka yi kuɗi. In kai kuɗi me za ka iya siya mu? Me za ka siya mu?
Keke zan siya ma.
Haba Cicif, yanzu kai kuɗi ka rasa abin da za ka siya min sai keke?
A. To ba an ci rabin kuɗin ba?
To shikenan naji.
Eh.
Yanzu a sa a samu wani mai kuɗi, hamshakin mai kuɗi. A ce nan gari ne iya gari, a samu wani hamshakin mai kuɗi.
Eh.
Ya zo da kuɗi, kuɗi fa ga su nan sosai ka gansu.
Eh.
Da a ce da a sai garin a baka kuɗin, da a baka akuyoyi guda biyu, wanne za ka zaɓa?
Shi akuyoyi guda biyu za su haifi da yawa.
Eh.
Kuɗin a bar shi kawai. Ko?
Gaskiya ne, ni babban mahaukaci ba kuwa.
Eh, ba ka ganiya.
To kuma dai, meye bambancin ludayi da cokali?
Eh. Cokali ya fi. Cokali shi ludayi da kake ganin sa, in ka kamfano kunu yana ɗan ɗiga ta ƙasa. Aga ba riba.
Eh. Yanzu da cokali ya fi cicif.
Cif. To yanzu abin da za ka yi min.
Eh?
Tun da dai ka kawo min kunu na sha, sai ka goya ni.
Ya kuma haka, ina ni ina goya da dokin wuya?
Billahi da zai kai min.
Ai ni ka ji matsala ta, ni yanzu abin da nake so da kai.
Eh.
Ka bari in je in dawo sai in ma. Wani haba. Cicif.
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 Cicif. Ka bari sai mun haɗu.
To. Ka manta me za ka to min da shi?
Kowa yana canza amma ban da kai, kana nan a yanda kake, kana nan a yanda kake kai har yanzu.
Wallahi ƙwarai kuwa, haka nake.
Allah kyauta.
Lafiya da ne kuma abun nan?
Wallahi dama kai muka je ne.
To alhamdulillah, me yake faruwa?
Lafiya kalau wallahi, ka san dai magana ba ta wuce magana taki ba.
Gaskiya ne.
Tunda dai ka ga yanzu damuna ta fara.
Gaskiya ne, gaskiya.
Yana da kyau dama mu zo mu ji yadda ake ciki a magana.
Kaga kuma gwara tun yanzu a yi magana kada a maimaita abin da ya faru bara.
Ƙwarai kuwa.
Don bara mun sha wahala akan takin nan.
Wannan haka Gaskiya ne.
Mun sha wahala akan taki bara. To yanzu me kuke ganin za a yi?
Wai Madugu.
Na'am.
Wai ya kake ganin bana za su bada farashin takin nan?
To ai ma ban sani ba, sai dai idan mun je.
Ai lalle dai kam, dan bara ba ƙaramin wahala muka ci ba.
Gaskiya ne. Kai matsaya ta da kai malalaci ne kai a gurin noma. Ana magana taki amma kai magana kawai ka bara baki kake yi. Eh? Haka ne. To yanzu abin da ya kamata mu yi, ai ƙoƙari za mu je mu ji a nawa za mu taki a wannan shekara. Shi ne abin da ya fi dacewa, ko ba zama za mu yi ba. To yanzu misali ina ɗan uzuri ne da a gida, ko kuma dai mu je ma kawai. Kawai mu je mu samu abin nan ko? Mu samu shugaba mu tambaye shi mu ji ya abin da yake. Mu je kawai ba.
Ya kuma ka ayan nan kake, ya kamata ka ɗan zubo min da ɗan
Ai kai bul ya kaji abin kai. Ai ba ka ga mutum yana abu ba sai ka ce a baka gata.
Tawa ka tawa kenan.
Eh mutum ba dole kai ma ka ɗan abin nan ba.
A dole ka ci.
Ka san ayar bana ce ai akwai daɗi.
Wallahi dole ka ci aya buliya.
Wallahi Allah.
Allah. Ba magana.
Gashi ta bawa ta iya soya aya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. A'a. Majalisa. Lalle yau majalisar tamu ta manya ce. Wallahi ka to ga ka ga Bala. A Sani.
Kai.
Sani.
Tunanin me kake ne? Ba da Allah. Tunanin mutum yawa?
Wato kun sha'anin yaya Raba ne yake ban tsoro. An taɓa mutum a rayuwarka, kai baka da lissafi, baka tunanin me zai je ya dawo. Haɓa da Allah. A ce mutum duk ya rasa inda zai nemi aure, wai sai ka je wata riga Fulani, mutum sai ka ce madahuri.
Sani kenan. Kai yaro ne, yaro ne kai, baka san soyayya ba. Inda ka san soyayya wallahi ba za ka faɗi wannan magana ba. Don haka ka rabu da shi yayi, ita kazar wahala duk inda Allah ya ɗora wa bawa, ai sai ya fige ta. Eh, don haka kawai ku mai addu'a. Kawai. Ba ruwanka da wani ka sa mai ido.
Ka san dai ka biyar rafi. Saboda haka kai dai baka saka nan. Yanzu abin da ya kamata a yi, kawai addu'a za a yi masa.
To wai kauɗa, wai shi ita rayuwa ma, mutum dan yana soyayya dan ya je riga Fulani ne? Su ba mutane ba ne?
In Bala, akwai wani abin da ba ku sani. Babban abin da yake bani mamaki shi ita fa yarinyar da yake soyayya da ita, abokin takararsa sunansa Barde. Kuma shi wannan Bardan, ko da Fulani sun tashi yin zalunci, babu wanda suke turawa ya kashe mutum sai Barde. Wallahi Barde ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Wallahi ina kiyaye yaya da soyayyar yarinyar nan.
Wai tsaya. Bardan da nake jin labari wanda a shaɗi in Fulani suna so su kashe mutum, shi suke kira a zo a yi bugu ɗaya kyau mutum kai.
Shi wallahi.
Allah ya Ku taya shi da addu'a kawai.
Amin. Wallahi ni dai kai ne abokinsa, kai za ka baya shawara. Ni dai na tafi.
Addu'a ce tawa.
Ka gaya mai gaskiya dai. In ya ji jikinsa, in bai ji ba ma dai jikinsa ne zai gaya masa.
Kai Sani. Ita fa rayuwa da ka ganta kowa da inda Allah ya yi shi.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne wallahi.
Don haka ka rabu da shi.
A'a, ni yanzu abun babban guri na, kai dai kuke tare.
Na binni ikon Allah kai.
Allah shi taimaki oga.
Kai na binni ikon Allah dan zauna mana to.
Wato oga, abin da ya kawo ni zuwa ne kawai ka taimake ni. Shawarar da nake so ka bani mai gida shine duk mutumin da a harkar nan muka tare mota, muka kama su, idan za ka caje mutum 20, za ka samu mutum 15, kowanne da wani ɗan ƙaramin kati.
Ɗan ƙaramin kati suke nunawa, babu kuɗi. Yanzu ka ga Ja'e, ka ga Kila, tare da su muke, kowa sai ya nuna mana kati.
Na burin yaushe kuka lalace? Wannan katin da ka gani, ai lambar da aka rubuta a jiki da shi za ka yi wa mutum rashin imani. Sai ka rubuta sunan shi a jikin.
Ko?
A jiki. Eh to, sai ka ga kuɗi suna fita kamar ruwa kawai far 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 far.
Kurun. Shi ke nan.
Yo kai kai kai, ka zauna kawai. Kai, mu rabu da yanzu fa, muka rabu da nagge ko?
Eh.
Muka mai da mutane nagge ko?
Gaskiya.
To kuma shi kenan ai. Yo kuma me a
Babba, ai shi ke nan yanzu. Kuma Baba Janwuro ma ya ce a gaishe ka.
Ka ce tsoho na nan.
Wallahi ina gaya ma, satin da ya wuce ya ba mu zabi guda 20, da ni da Kila da Ja'e, haka muka yanka su, muka siyo gero muka zuba musu, muka yi bajau.
Haka ne wannan, mai gida.
Wai anya tsohon nan, anya ba za shi wuta ba kuwa? Ni na taɓa ganin tsoho mara imani irin wannan tsohon.
Oga, mu kuma fa, ta yaya za mu sha?
Kai da Allah ka bari kai. Ni fa yanzu na gama lissafawa. Akwai abin da nake so in kai, in na kai kuma sai in musulunta ko sai in tuba sai in daina. Kaga ka taɓa duniya, sai lahiran ma kuma sai a samu. Kaga ka yi biyu da biyu kenan.
Gaskiya.
Ka gani ko?
To ai oga, ni ma ko a bayan nagge na ɓuya in bi ka.
Kai kana ji? Kai kana ji ko?
Eh.
Wai a ina tsoho ya samo bindigan nan mai rigida ne wannan mai rakata? Ba kai ne ka kawo mashi ba?
Baba, ni ne na kawo mishi.
Kuma munafiki ya zo za ta kawo a kawo.
To ai harkan nake so ka buɗa min. Yanzu ba ka koya mun zana kati ba, ni ma sai in koya in kawo ma bindiga. Wanda ɗiba ɗaya ka kwashe komi yawansu. Allah wallahi. Akwai bindigu. Akwai. A na sani. Na san ka akwai kuɗi.
Yau. A hoto ko a hoto ne, ni kuma sai in baka.
To shi kenan da. Yau shi kenan.
Alto! Kuna ina wannan abu yake faruwa?
Arɗo, aradun Allah mi wala ɗon, lokaci bana nan.
Barde, ina kake zuwa daji ne?
Na tafi sassaƙe-sassaƙen magunguna.
To ga abin da ya jawo. Kaga abin da ya jawo gashi.
Kai. Aradun Allah da na san wane ne. Aradun Allah ko mutum ko aljan ko wane ne cikin waɗanda suka kore mana shanu. In dai suna raye, aradun Allah ne sai na nemo su kuma sai mun ga bayan su kasuwa.
Da an yi haƙuri da Allah zai bayyana.
Haƙuri? Ni kake cewa in yi haƙuri?
Aradun Allah Alto da ba don kai ba ne, idan ba da yanzu kana wallahi da yanzu Alto na kwashe.
A kore mana shanu.
Kai Arɗo, aradu zan buge Alto.
A kashe mana yara, kashe in yi haƙuri? Alto ka kiyaye ni. Wallahi wallahi ba zan bari ba.
Ta ɗari.
Ba zan bari ba.
Kai Jangudo, ya ake ya ake? Ko ba haka ba ne ba?
Kwarai kuwa, don mu a rugan ga abun da Harɗo ya ce da shi muke amfani.
Duk abin da kace Arɗo a rugan nan, billahi lazi shi za mu yi.
Wallahi baka isa ba. Kuna ina?
Malam, lafiya?
Wallahi sai an biya ni. Ya za a haɗa mun sola naira miliyan 1 da dubu 800, amma kullum a cikin zafi nake kwana?
Ani wannan ban ma san sa ba, ba ɗan kamfanin mu ba ne.
Kamar ya za ka ce ba ɗan kamfanin ba ne?
Kaga.
Wallahi ba isa ba, wallahi sai an biya ni.
Kaga malam, da Allah da Allah. Ban
Wallahi ba sai. Lafiya, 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 me faru? Mahaukaci ne ya kasa da samun lafiya. Me faru? Akan me? Miliyan 1 da dubu 800.
Suka haɗa mun sola kullum a cikin zafi, wallahi a cikin zafi na kwana ba na iya bacci, wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba ɗan kamfanin ne.
Kamar ya?
Ina da ɗinka?
Na ni ba zo da shi. Wallahi sai an biya ni, ba inda zan je. Kafata wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba sai ɗan kamfanin ba.
Kamar ya?
Ka gani? Komai a tsari muke buga shi. Wannan receipt ne na siyan kaya. Akwai receipt ɗin da muke bayarwa na quotation. Haka sunan duba ka gani? Ka gani? Da za ka shigo baka duba sayan ba ne, ka gani? Wannan ba namu ba ne.
Kaga malam, dan Allah ku je ku ba mu kuɗi, muna da fa abu.
A'a, bai ta ba za a yi haka ba. A ina gidanka yake?
Ni gidana da waje.
Umar, mu haɗa mutum 10 za mu je kusan za a yi.
Salamu alaikum. Sarkin fada, sarkin fada. Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya za ka sami ni a waya? Ba na tashi daga bacci sai ƙarfe 11. Kai ni bara ban faɗa ba. Wutan NEPA fa ni yanzu an cire ta daga gidana. Kati tsada. Da me zan ji ni yanzu da sola wankin kaya, kaga markaɗe. Duk sola nake sa musu. Ba wani abin da ba na sa sola ni wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba abin da zan ce sola sai dai.
Salamu alaikum.
A'a, manaja, manaja.
To ya magana kuɗin?
Kwantar da hankali. Ai bana ku yanzu yanzu zan yi musu transfer. Kamfanin nan suna da Duracell, Tubular Lithium. Batiran nan masu inganci ne, akwai cikakken warranty wanda duk wanda ka ɗauka za su baka warranty na shekaru, ba wai na watanni ba, shekaru. Na gode.
Idan ma aure wahala ce, na zaɓi auren fiye da jin daɗin da nake yanzu ba tare da aure ba.
Ta taɓa aure, ta auri wani soja. Watan shi 3 aka kashe shi a faɗan Jos.
Wato kina so ki ƙara samun baƙin cikin da ke tattare da ni kenan yanzu? In baki faranta mare ba, kar ki samu baƙin ciki, kar ki ƙara mun baƙin ciki.
Abin ya kai har da hukuma?
Wato Amira tana son ta fara yawon banza kenan?
To ya za a yi?
Zina tana tarwatsa addini.
Na san dai lokacin da wani saurayin ta ɗan iya sa ta a gaba, lalle sai ta bashi memory card.
Ina miki maganar ƴata, ke kuma kina mun maganar tsohon alƙawari.
Ban gane in shiga mu tafi ba.
Ku barki a nan ne?
Kana goyon bayan Amira cewa ta kula maza kenan? Da fatan yau dai ba za a daɗe ba dai ko?
Ina son ku yi mashi fici-fici, sannan ku karɓo wayar da ke hannunsa ku kawo mana.
Kar ki daga hankalinki mama. Abin alkhairin da shi ne ake
Gaskiyar magana, wannan yaron prison ya kamata a tura shi. He's a very bad guy.
Saboda muna cikin tashin hankali.
Ina cikin tashin hankali. Ina cikin damuwa mai tsanani.
Zama ke na 'yan murna Ba su kisiya da al'adu ba, faɗa ke dukan juna, ba su yarje wa kowa ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafancin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, a gidan Fulani akwai rikici da bai ɓuya ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani, na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba. Allah ya haɗa mu, rabuwar mu da ke ba.